الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والعبد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، ‘yan uwana musulmi masu albarka da suke wannan anguwa mai alfarma, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu wannan anguwa ta Magajiya da ke nan cikin garin Zaria, inda muhadara za ta gudana insha Allahu, wanda aka shirya kamar yadda aka saba gabatarwa ko shiryawa a gurare mabambanta a ƙarƙashin majalisar matasa limamai da masu wa'azi na tafiyan sufaye, wanda yake gudana a ƙarƙashin jagoranci na Maulana Dr. Imam Hamza Umar As-Sudani, babban limamin masallacin Juma'a na Albabello da ke nan Tudun Jukun Zaria. Allah ya ƙara wa malam lafiya. Insha Allah, ba tare da wani ɓata lokaci ba, za mu miƙa abin magana wa Maulana domin a ci gaba da shayar da mu kamar yadda aka saba. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka da alkhairi.
Alhamdulillah, Allah ya karɓa. Bismillah. نعم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على سيدنا ومولانا رسول الله الفاتح لما أغلق من التعينات العينية والخاتم لما سبق منها في علم ذي الجلال. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونسألك اللهم الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم زدنا ولا تنقصنا، وأعطنا ولا تحرمنا، وآثرنا ولا تؤثر علينا بجودك وكرمك يا ذا الجود والكرم والإحسان. Amma ba'd, jama'a, iyayenmu da malumanmu da ‘yan uwanmu, abokanmu da ƙannena duka da suka taru a wannan masallaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hakika wannan majalisi, da ba don yanayin lokaci ba, akwai jagorori da su ne ya kamata su gabatar da wannan, kamar yadda muka saba gudanar da shi a wurare mabambanta. Haka yakan gudana, ni ba ni ne nakan yi jawabi, ni yawanci nakan yi ta'aliki ne. To la'alla kila yau saboda yanayin makara da aka yi da kuma dai wasu 'yan tsare-tsaren da ba su hakan bai ba da dama ba, ya sa aka ce gabatar da wannan majalisi a haka. To muna roƙon Allah ya karɓa mana baki ɗaya. Allah ya jikan magabatanmu, kuma Allah ya shirya zuriyarmu duka baki ɗaya. ‘Yan uwa, dangane da wannan majalisi, mun ɗauko wata silsila ce, wannan silsilan wato series, jeren giyan wato wasu lecture wanda a yau wanda ya shafi zamantakewa gaba ɗaya, wanda a yau za mu taƙaita shi ne a maganan haƙƙoƙin ‘ya'ya wanda Allah ya ɗaura wa iyaye. Lallai Allah Maɗaukakin Sarki, a wancan satin na jin mun yi magana akan lakcocin sun gabata ne akan abin da ya shafi haƙƙoƙin a ma'aurata a junansu, haƙƙin miji akan matansa da haƙƙin mata akan mijinta. To amma a yau Zai taƙaita ne dangane da abin da ya shafi haƙƙoƙin 'ya'yan nan da Allah subhanahu wata'ala ya ba wa ɗan adam ko yake ba mu, me haƙƙoƙin 'ya'yan a kanmu. Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi asalin ɗa, duk da a wani wurin ya siffanta innama amwalukum wa auladukum fitna. Duk ɗan da bai ɗaga, bai matsa da kai zuwa ga Allah ba, bai zama ɗan uwan tafiyanka cikin Allah ba, bai zama abokin ƙarfafarka wajen addinin Allah ba, to wannan ɗan ya zama fitina. Amma idan ya zama abokin ɗaukaka, abokin tafiyarka zuwa ga Allah, abokin wato ƙarfafanka da ƙarfafa juna wajen ibadan Allah da tabbatar da shari'ar Allah, to wannan ɗan ya zama irin ɗa wanda annabawa ma sun roƙa. Annabin Allah, Annabi Zakariya, ya ce: "Rabbi habli min ladunka zurriyatan tayyiba." Ya Allah, ka bani zurriya daga wurinka, tayyiba, tsarkakakka, mai nagarta. To ashe haihuwa kala biyu ne: ko a haifi ‘ya'ya waɗanda suke masu rangwame wajen nagarta, ko kuma a haifi ‘ya'ya waɗanda suna da nagarta, ba su da nagarta, wato ba su da nagarta, ko kuma a ɗauki ma a haifi masu nagarta. Wanda addinin Musulunci ya tsaya wa musulmi, ya zaɓa wa musulmi ya haifa, shine ya yi duk yanda zai haifi ‘ya'ya masu nagarta, domin ɗa mai nagarta shine mafi girman abin da ɗan adam ke bari a duniya bayansa. So shi yasa shi ɗa tun da farko, ɗa ma za mu dawo maganan haihuwan ita kanta, ba kowa Allah yake ba ba, sai wanda Allah ya zaɓa. Kyauta ce ta Allah. Shi yasa in kaga Allah ya baka kyauta, in wani zai baka kyauta ka girmama kyautan, ina kyautan da kuma Allah ya baka, ya zaka yi da shi? Wani irin girmama zaka yi ma wannan kyautan? To ɗa, tun da Allah zai ba wa ɗan adam, sai ya ce ya habu liman yasha'u inathan wa yahabu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inatha wa yaj'alu man yasha'u aqima innahu alimun qadir. Allah ya ce yana kyauta na ‘ya'ya mata zalla ga wanda ya so, ya yi baiwa, ka ji bai habu, kyauta ce ta Allah, ya baka ‘ya'ya mata zalla, ba irin wasu masu doɗaɗɗiyar basira ba, suna jin haushin wai in an haifa musu ‘ya'ya mata, wai har suna goranta mu iyalin su ba abin da suke haifa sai ‘ya mace. To Allah ce baiwa ce, ita ma ya fara faɗa a cikin baiwa. Shi yasa Allah ya nuna wa duniya da Larabawan farko suka kasance suna rufe ‘ya'yansu in sun haife su a mata. Wa idza bushira ahaduhum bil unsa dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kazim yatawara min alqawmi min su'i ma bushira bihi ayumsikuhu ala hunin am yadsuhu fi turab. Allah subhanahu wata'ala ya ce wai kaga mutum idansa, fuskarsa ta yi murtuke kamar an kwaɓa sitati, wai don me? Dan an ce matarsa ta haifi ya mace, hankalinsa ya tashi, ran shi ya ɓaci, dalilin shi matarsa ya mace ta haifa. Ko ya riƙe ta cikin ƙasƙanci da tozarci, ko kuma ma ya je ya haƙa rami ya saka. To Allah ku da ya tashi sai ya ce a ya habu liman yasha'u inafan, baiwa ce Allah, kyauta ce Allah yake ɗauka ya ba wanda ya so ‘ya'ya mata. Wa ya habu liman yasha'u dhukur, wani kuma in Allah ya ga dama ya ɗau kyautan ‘ya'ya maza ya bashi, ya nemi matan ma ba ko ɗaya. Wani kuma kashi uku ne, ko in ce huɗu ne. Wani kuma aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inatha, ya cakuɗa masa tsakanin ‘ya'ya mata da ‘ya'ya mazan, Allah ya bashi duka biyu. Kaji na ukun kenan. Wa yaj'alu man yasha'u aqima, shi ba a ce ya habu ba, Saboda shi ai a wannan layin an zare shi duka. Wancan yahabu ne, yahabu liman yasha'u inathan wa yahabu liman yasha'u dhukur, shi ma aw yuzawwijuhum dhukurana wa inasan, shi ma yahabu ne. Amma wancan sai shi aka ce ya ja'alu, sai wanda Allah ya so shi kuma kashi na hudun sai ya sa shi ba ɗa namijin ba ya macen. Kaga ana ta neman haihuwan har a ƙure lokacin haihuwan, in mace ce ma haka, in namiji ne ma haka. Wa yaj'alu man yasha'u aqima. Allah ya ce shi kadai ya zo hakan nan kuma zai koma, ba dai ba kowa ba, haka Allah ya so. Ita kadai aka haifa, kuma Allah ya kaddara ba za ta haifi kowa ba, haka za ta koma. Ai ta shan magungunan, ai ta neman taimako iri iri, ai na asibiti, ai na gida, ai duk abin da ayi dai. Allah ya ce wa yaj'alu man yasha'u aqima, wanda bai so ya bashi ba, ba zai bashi ba. Allah bai rubuta zai bayar ba, ba zai bayar ba. Allah ko ba a mai dole. To shikenan, kaga tun a nan ka gane ɗa kyauta ne, ɗa baiwa ne daga Allah. Ashe kyautar Allah, baiwan Allah, abin da ya kamata ɗan adam ya riƙe ne, ya ririta shi, ya kula da shi, ya mahimmanta shi, ya yauƙaƙa wato faɗin da'iran kula da shi da kyautata amfanuwa da wannan baiwa ko kyauta na Allah subhanahu wataala. Shi yasa sai malamai suka ce to in har ɗa haka yake, in har ɗa haka yake ko ‘ya haka take. Shi yasa wani lokaci idan mutum ya nemi abu, idan Allah ya bashi, sai Allah ya nuna mai ba fa wannan ya nema ba, wanda ya so ya bashi sai ya bashi, kuma sai ya fa zama mai alheri. Lokacin da a Maryam mahaifiyarta ta ga babanta, mijinta kenan, ita mahaifiyar Maryam ta ga mijinta mutumin kirki Imran, saboda haka nan ba abin da ya fi dacewa da ita wannan juna biyun da mijinta ya rasu ya batta da shi, ai ya kamata ya zama ɗa namiji don ya gaji uban shi, ya je ya ci gaba da hidima da ibada a wannan masallaci na Ƙudus. Shi kuma Allah sai ke so ya nuna mata ba a nan yake ba, ba ɗa namiji ba ne, ba ya mace ba, kaza ba ne. A abin nan da kuka raina ‘ya'ya mata, to Allah yakan iya ɗaukan mace ba tafi miliyoyin maza, kuma ya ɗaukaka ta akan dukkanin makila mazan da ke zamaninta. Sai ya ba ta ya mace. Tana gama haifanta ta ce inni wada'tuha unsa wa laysa dhakaru kal unsa. Sai dai gashi na haife ta mace, ta kuma mace ba kamar namiji ba. Wasu suka ce an kallaba magana ne, wato tana nufin kai na haife ta mace, ita ko shi ko namiji ai ya fi na mace, ko a'a haka maganan yake, walaysa zakaru kal unfa, namijin da nake nema to bai kai wannan macen da Allah ya bani ba. Kaji ko? Walaysa zakaru kal unsa, wannan namijin da nake nema bai kai ga wannan macen da Allah ya bani ba. Tunda aka haife ta, ita mahaifiyarta abin da ta faɗa kenan. Bayan ta haife ta me ya faru? Ita ce macen da ita kadai Qur'ani ya ba da labarin macen da mala'iku ke zuwa ya suna magana da ita. Ita kadai ne a Qur'ani aka ba da wannan labarin. Banda ita ba wata mace da aka ce mala'iku suna magana da ita sai Maryam. Mala'ika na magana da ita, tana ba mala'ika amsa. Wa iza qalatil mala'ikatu ya Maryamu, ya Maryamu qunuti li rabbiki wasjudi warka'i ma raki'ina. Ita kadai ce mace da aka ba da labari gashi ta ga mala'ika, fata masala laha basharan, Jibrilu ne. Qalat inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya. Qala inna ma ana rasulu rabbiki li ahaba laki, a ɗayan karatun li yahaba laki gulaman zakiya. Ni ɗin Allah ne ya aiko ni. Kaga wai mace tana ta hira da mala'ika. Wani irin matsayi ne Allah ya kai wannan macen da maza miliyoyi ko biliyoyi ba su kai wannan matsayin ba? A nuna maka yadda shi Allah yake zaɓensa. Hatta uban goyonta Zakariya, lokacin da ya shiga yake ta gani, sai da karamanta ya ankarar da shi. Kullama dakhala alaiha Zakariya almihraba wajada indaha rizqa. Qala ya Maryamu anna laki hadha? Qalat huwa min indillah. Yace a Maryam, ina kika samu wannan kayan marmarin? Sai Allah ne ya aiko min da shi, Allah ne ya bani. Ba a samun shi fa a yanzu. Tace to ni Allah ya bani. Sai na zamanin ya ƙare, zamanin kaka ta zo, kayan marmarin da ba a samu a kaka sai a gan shi a wajenta. In kuma damina ya zo, sai a ga wanda ba a samu a damina, shi ma a gan shi ɗanye kamar yanzu aka tsinko shi. Sai ce to Allah da ya bada wannan abun a irin wannan lokacin ba lokacin samun sa ba, zai bani nima ɗa ba lokacin samun ɗan ba. Ya shekara kusan 100, matarsa tana da wajen 90. Ya ce rabbi habli min ladunka zurriyatan tayyiba. Kuma Allah ya ce ya amsa, ya bashi. Saboda haka nan ɗa ba bambanci tsakanin mace da namiji, duka ɗaya ne. Kawai abin da ake buƙata, kai ka inganta tarbiyyan yaron da Allah ya baka. Baka san la tadruna ayyuhum aqrabu lakum nafa'a. Baka san mace tafi amfani ko namiji ba, baka san wa zai maka amfani ba. Ana maganar ɗa, kai ana maganar ɗa ne. Saboda haka ba bambanci tsakanin mace da namiji. Yanda zaka dage ka ba ɗanka namiji tarbiyya, haka zaka dage ka ba ƴarka mace tarbiyya. Saboda haka kar mutum a ai mu 'ya'ya mata ai gidan wani za su je, ai kawai su ɗan yi. A'a, dage ka ba ta tarbiyya, baka san ko irin magadan Maryamu bai. Ba abin da ya dame ka, kai dai Allah ya baka kuma ya ɗaura maka wannan wajibcin tarbiyya. To mataki na farko a gurguje, mataki na farko shine matakin kai ka zaɓa ma wannan ɗa naka uba. Eh mana, kafin ka mataki na farko, ɗan ka zaɓa mashi uba na kirki. Wajibi kenan kai ka zama na kirki, ko shine ai ma'anan magana. Ka zaɓa ma ɗanka uba na kirki tukuna kafin uwa na kirki tukuna. Kenan kar ka bari a zagi ɗanka saboda kai, kar a magoranta mai ta uba. Tun a nan ka kauda masa da wannan damuwan. Kar a goranta ma ɗanka ubansa, a goranta masa a ce wanda baban shi ma kaza. To tun a nan an samu matsala. Saboda na farko, mataki na farko na zaɓen ɗa shine na tarbiyyan ɗa, ka yi ƙoƙari ka zaɓan ma ɗanka uba mai nagarta. Bari in ba da wata kisa a nan, za a gane da kyau. Bincike na duniya ya gano cewa duk ɗan da aka haife shi ba uba yana samun wata nafsiya, wata damuwa a zuciyar shi. Wannan damuwar ya sa da yawa daga cikinsu su ma ba su zama na kirki. Ya sa da yawa daga cikinsu ba su zama na kirki, domin al'umma tana kyaransu saboda rashin uban da ba su da shi mai nagarta. Ai ba su da uban ne gaba ɗaya ba, amma ba su da mai nagarta ne. To wannan abin sai ya masu tasiri har a rayuwarsu gaba ɗaya. Shi yasa hadisin Abu Dawud ya ce ibnu zina thalisu sharrain, sharri biyu ne, na ukunsu shine ɗan zina, wato uwan da uban, ko kuka ce mazinacin mazinacin, sharri biyu kenan. Sharrin na ukun, cikon na ukun shine ɗan. Shine hadisi ce salisu sharrain, cikon sharrin ukun kenan. To sai wani malamin mu Balarabe sai ya tafi ƙasashen, ya ce mana, yake ba mu labari, ya je ƙasashen Turai ya yi karatu. Da ya je, abokan karatunsa wani sai wata baturiya ta zo tana neman aurensa. Ta ce menene? Ta ce shi fa ba kawai tana son wai ta aure shi bane, wai kawai su ci gaba da zaman aure. Za ta biya shi kuɗi da yawa, ɗan Afirka ne nan, za ta biya shi kuɗi mai yawa. Me take so? Kawai a yi takaddan ta aure shi daga lokaci kaza, ga certificate ɗin aure, ga komai, ga kaza. Me ya faru wai haka take so har ta biya shi? Tana da ɗa ne ba ta aure ba, amma ta san ita kuma wannan karatun na cewa in ɗan nan ya girma to zai zama mata damuwa, saboda wata damuwa za ta samu a cikin zuciyarsa. Tana son ta kauda masa da wannan damuwan na rashin uba. To ya za ta yi? Sai ta sa wannan ɗalibin su yi aure, sai a backdating ɗin certificate ɗin.
Sai ya zama auren kafin haihuwansa ne, certificate ɗin ya nuna haka. Ita ba fa zaman aure za ta yi da shi ba, kawai wannan abin take so ta biya shi a wannan takardun ya ci gaba da hidimansa. Da ɗansa ta haifi ɗanta, ɗan nan yana girma, tunda ta haifi ɗan yana girma, ya ce ina uban shi? Sai ta ce ai wani mutumin Afirka ne, sunan shi wani, ga ma certificate ɗin aurenmu, da ya zo karatu sai na aure shi, bayan haka nan sai ya gama karatun shi ya koma, aurenmu ya ƙare, kuma aka haife ka anan. Kawai don ta ɗauke ma ɗanta wancan damuwa. Ka san yadda iyaye suke da alaƙa da tarbiyyar 'ya'yansu tukuna a kasancewansu mutanen kirki. Tun a mutum iyayensa su zama na kirki, to mataki na farko kenan da ake dasawa don ɗa ya zama na kirki. To sai ya zaɓa mashi uwa kuma na kirki, wannan sanannen abu ne. A manzo Allah sallam ya ce ikhtaru li nutfikum fa innal irqa dassas. Kun ga wannan nutfar taku da kuke haifuwa, ake sanya ƙwayar halitta a ciki, to ku yi zaɓa wa ‘'ya'yanku inda za ku dasa wannan wato shuka taku. Ba ko ina ake yi ba. Wani hadisi mai rauni, duk da yana da rauni a riwaya, amma ma'anarsa yana bayar da kusan irin wannan. Sai ya ce menene? Iyyakum wa khadra ad-diman. Qila wa ma khadra ad-diman ya Rasulullah? Qala al-mar'atu al-hasana fi manbati su. Tace kai ku nisanci wato yabanya mai kyau akan bola, amma akan bola juji. Yabanya ne mai kyau amma a bola. Ku nisanci wannan yabanya. Gata ta yi kyau, ta yi kyau, amma a bisa juji, bola. Aka ce menene haka wannan ya Rasulullahi? Ce mace kyakkyawa amma ba ta da asali mai kyau, ba ɗabi'u mai kyau, ba halaye mai kyau. Wannan kar ka zaɓe kyanta ya zama wannan kyan nata a madadin wato nagartan 'ya'yanka. Ka yadda wannan kyan ka ɗauka, amma kuma 'ya'yanka kowane irin rashin nagarta za su yi bai dame ka ba. To wannan nan ake so mutum ya fahimta, ya kawo wannan, ya gane cewa ba kyale-kyale ba ne aure, ba wai aure kana yi don kanka ba ne. A'a, akwai abu wanda ya fi ka benefiting da wannan auren. Duk auren da kuke da mutane ke yi, akwai wanda ya fi amfanuwa da auren fiye da ma'auratan, shine ɗan. Su ma'aurata ake suka rabu ko ba su rabuwa? Ba iyaka ma, kai ba za ka iya ƙirga auren da ka san sun rabu ba, amma ka taɓa ganin ɗan da ya bar uban shi ko ya bar uwan shi? Ashe akwai wanda yake amfanuwa da aure fiye da ma'auratan, shine ɗan da aka haifa a auren. To wannan auren shi kamata ka fi kalla fiye da kai kanka, don kai idan Allah bai mu ajalin auren ku tsawo ba za ku iya rabuwa, amma in an haifi ɗa, wannan ɗan ba zai taɓa rabuwa da uwansa ba. Ba ran da za a ce ba uwan shi ba ne, ba ran da za a ce ba uban shi ba ne. Dole har a naɗa duniya, har a je kiyama hisabi, uwar shi tana nan a uwan shi, uban shi tana nan a uban shi. Amma mata ba dole tana nan a miji a mata ba, miji ba dole yana nan a wannan mijin ba, da yawan duka sun cancanza. Saboda haka dole ka zaɓa ma aure wanda ya fi kowa haƙƙi a auren da ake yi, to shine ɗa. Don haka shi ya fi cancanta a kalla a lokacin aure. Kar ka shagaltu kai da kyan da kake gani, ko da abin da za ka samu in masu yalwa ne, ko da wani matsayi da kake gani. A'a, duk ba naka ba ne wannan auren. Auren na ɗan da za ka haifa ne, shi ne ya fi amfanuwa. Kana iya rasuwa ka bar shi da uwan shi, kana iya auren ya rabu ta je ta auri wani, amma yana nan a ɗanta. Don haka ne shi ya fi cancanta a kalla wajen aure fiye da kai kanka mai yin auren. Wannan nukuda ce mai girma, fayyace ta ba zai ɗau lokaci, amma da yawa mutane kuma ba sa komawa kan wannan da yawa. Shi yasa ka ji Annabi sallama ya ce mene? Tunkahul mar'a li arba: li jamaliha wa li hasabiha wa li maliha wa li diniha, fazfar bi zati dinin taribat yadak. Kaga ya faɗa, duk mutane kawai hankalinsu na zuwa ko kyau ne ko dukiya ko nan gane ko kaza, duk ya ce ba wannan ba ne. Addini dai shine yafi, shine mafi zaɓi na gaskiya. Wanda ya rabauta shine wanda ya zaɓa dan addini. Shi kuma malamai sun magana addinin nan ba ana nufin addini mai yawan azumin Litini da Alhamis ba, mai yawan sallan dare, duk ba shi ba ne, ba shine addini ba. Addini shine ɗabi'a da halaye mai kyau. Innama bu'istu li utammima makarimal akhlaq.
Waɗannan ɗabi'un da halaye masu kyau shine tushen addini, shine asalin addini gaba ɗaya. Shi yasa addini baya tabbata, jama'a ba ta tabbata sai da kyawawan ɗabi'u. Innamal umamu bil akhlaqi ma baqiyat, fa in zahabat akhlaquhum hum zahabu. In kaga mutum ya zama mutum, yana nan a mutum, to ɗabi'unsa ne suke da kyau. Amma da zaran ɗabi'un ba su da kyau, wannan mutumin sunan shi babu, shi da babu daidai ne. Hakanan al'umma gaba ɗaya. To, zaɓi na biyu kenan, zaɓin uwa. Sannan abu na uku shine wato zaɓa masa ko kuma yi masa tarbiyya. Da tarbiyyar nan yana ba da ma'anoni da yawa. Tarbiyya ɓangarori daban-daban ne. Koya masa addini da ilimin addini da wato abubuwan da suka shafi ibada ɓangare ne na tarbiyya. Tun da ka lokacin da za ka koya ma ɗanka tauhidi, kai ya fi wajibi zama wajibi ka gaya mashi wane ne, ka gaya masa Allah, ka cusa masa yadda ake sanin Allah, ka nuna masa tauhidi ta gaskiya, ya ji tauhidi na kaɗaita Allah daga wajen iyayensa, ya san abin da kuka rayu a kai, wanda kuke dasa shi a kai, kuke kuma fatan shi ma har ya haɗu zuwa da Allah a wannan imanin, a wannan tauhidin. Ka koya ma ɗanka tauhidi, kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala, da dogaro ga Allah, da yarda da Allah. Allahu ma'i, Allahu qadirun alayya, Allahu ma'i, Allahu qadirun alayya. Duka koya ma yaranka ko abin ɗinka waɗannan abubuwan. Allahu ma'i, Allahu nazirun ilayya, Allahu qadirun alai. Ka koya ma ɗanka duk inda ya shiga Allah na tare da shi. Ka koya mai ya sani, ya zauna a zuciyar shi, duk inda ya shiga Allah na ganin sa. Ka koya mai ya zauna a zuciyar shi, Allah na da iko a gare shi a kowane lokaci. To wannan abin shine martaba na farko na muraƙaba. To in yaro ya samu wannan, kaga da farko dai ba maganan ya ɓuya ya sharri dan an ce masa Allahu ma'i, Allah na tare da shi duk inda yake, ya zauna a ƙwaƙwalwar shi tun yana ƙarami. Ba maganan ya shiga wani waje ya ɓuya ya yi wani ta'asa saboda an koya masa Allahu nazirun ilayya, Allah na ganin sa. Ba maganan ya cuci wani ko ya danne haƙƙin wani ko ya wani ta'addanci saboda an nuna masa shi ma akwai Allah a sama da shi, kuma Allah na da iko a kan shi a duk lokacin da ya ga dama. To wannan iyaye dole ne su koya ma 'ya'yansu, su zauna da su, su jawo su a jika, su nuna musu wannan. Sannan sai janibul akhlaq, janibin ɗabi'a, shi ma tarbiyya ne. Ka koya ma yaronka gaskiya da amana da ke nisantan ƙarya da zalunci da hassada da duk waɗannan miyagun abubuwa. Ka nuna ma yaro rashin wannan kyawun waɗannan abubuwa, ka nuna masa kuma kyawun waɗancan abubuwan, ɗabi'un nan masu abin nan. Shehu Usman bin Fodio ya kawo wajen guda 20 da kishiyoyinsu kusan guda 20 a cikin wani littafin san ban manta ba, ko Sunan Mu'amala, akwai da littafansa da irin waɗannan maganganun da yawa. So malamai ma dai da yawa suna kawo waɗannan kyawawan ɗabi'u da ake son ɗan adam ya ginu ya rayu a kan shi. Haƙƙin iyaye ne su koya ma 'ya'yansu, sannan haƙƙinsu ne in ba inda suka kai inda suka tsaya, to su miƙa su hannun masu koya wannan malamai, kamar makarantu, kamar waɗannan. Kaga ba daidai ba ne ka ce kawai kai ka kai ɗanka makaranta don ya iya turanci, don ya iya lissafi, don ya san kwamfuta, ka amma baka duba menene ɗabi'un malaman ba, wani irin manhaji ne ake koyarwa a wannan wuri. Kawai kai kana zaton cewa zai iya turanci, ya samu certificate mai kyau, ya gama, ya primary, ya secondary, ya je degree, ya samu certificate na degree ko na masters ko na wani abu ne oho, ya zo ya samu aiki mai kyau. A zatonka wannan wai kai shine makaranta ko kuma ka sauke wajibinka. Wannan baka yi komai ba matukan baka duba janibin akhlaq ɗin, ina ne inda in ya je zai amfane shi, ina ne inda ya je za a cutar da ɗabi'unsa da halayensa. Sai ka duba wannan. Wannan yana daga cikin mafi girman abin da da yawa ba ma duba shi.
Duk da kwantan da bokon ta yi a yanzu, har duk da kwantan da ta yi, amma har yanzu muna nan muna ɗaukan bokon nan shine ƙarshe. Ba kuma na fa cewa kar a yi boko ba ne. Da Allah ce kar a yi boko, da na ija aikin da nake koyarwa a jami'a, da ban zama malamin university ba, da ba haka ake nufi ba. Amma dai kar ka ɗauke shi shine abu mafi girman farko da ƙarshe abin da za ka yi ma ɗanka. Duk wanda ya ce karatun zamani ne da wannan abubuwa na ƙyale-ƙyalen duniya su ne farko zai shimfiɗa ma ɗansa a duniya ya isa zuwa gare shi, to ya zalunci wannan ɗan matuƙan ya kau da kai akan abin da ya shafi harkan addininsa da ɗabi'unsa da halayensa da abin da ya shafi tauhidinsa uwa uba, da abin da ya shafi harkan imaninsa, da abin da ya shafi ƙudurce-ƙudurcen da Allah subhanahu ta'ala ya wajabta wa bayi su yi wa Allah, su yi wa manzannin Allah, su yi wa mala'iku da sauran abubuwa da suke na ƙudurce-ƙudurce, wato na ilahiyat da nubuwat da kuma mene sam'iyat da sauransu. Saboda wannan wajibi ne a koya wa ɗa kuma a sanar da shi, amma ba dole ne kowa wai a ce sai ya zama babban malami a ilimin addini ba, ko dole sai ya haddace Qur'ani, ko dole sai kaza, ba haka ake nufi ba. Amma dole ya zama yana da abin da nashi rabo mai girma a cikin lamarin addini da ɗabi'u da tauhidi, waɗannan abubuwan guda uku. Saboda haka wannan ɓangare kenan. Sai mu je abu na gaba, shine cikin haƙoƙin 'ya'ya wanda Allah zai tambayi iyayensu akan wannan haƙƙin, shine koya masu yanayin yanda za su rayu. Kamar ka ce koya musu sana'a. Koya musu sana'a haƙƙin iyaye ne, su koya ma 'ya'yansu sana'a. Kar ka bar ɗanka ya rayu bai da sana'a, don ita sana'a ginshiƙi ne a cikin rayuwar ɗan adam a duniya. Ya zan yana da wani hanya da yake kasabi, yake samu, yake dogaro a kansa. Saboda addinin Musulunci baya son roƙo. Sa duk da kaga ana ta rigima, muna ta cewa ana ta tsanan sama almajirai karan tsana, ba wai fa ana ci kuma muna cewa a wannan abin da ake zalunci ne ba, ana cewa kuma wai baran da barace-baracen addini ya zo da shi ya ce ayi ba ne, ba haka ba ne. Wasu sai su ce wai muna goyon bayan bara, kwata-kwata ba haka ba ne. Abin da ake cewa shine kar a zalunci mutum ta fuska biyu. Wasu sun sace abincin shi da na iyayen shi da na yayyin shi da na ƙannin shi, ya zo ya roƙi jama'a a bashi cikin falalan Allah, an kuma ce shi ma wannan roƙon kar yayi. Shine matsalar kawai. Amma ba dan ana cewa wai shi roƙon yana da asali ne a cikin addini ba, a shi lalura ne, wanda lalura ta sa shi bara, lalura ta sa dole sai yayi barar. To dama Qur'ani ya ce lisa'ili wal mahrum. Sadaka maroƙan da suke bin, suke zuwa da babban riga suke roƙo, almajiran da suke ije fakin ɗin motoci suke roƙo, wanda suke shiga manya-manyan riguna, wasu ma da abaya da kaza suna zuwa suna roƙo, inda za ka lissafa su sun fi yawan almajiran da suke yawo suke cewa da ɗan kwanansu suna a ba su fi sabilillahi. Amma ba a ganin waɗancan, ba a damu da su ba. Amma waɗannan su kuma wanda kawai abincin da za su saka a baki suke nema, sai aka damu da su. To shine matsalar. Amma addinin Musulunci ba ya goyi bayan bara ba ne, ba ya goyi bayan roƙo ba ne, amma ya san duniya ba za ta taɓa rabuwa da mabuƙacin da zai roƙa ba. Shi yasa Qur'ani ya faɗa ba waje ɗaya ba, ya ce in za ku bayar lissa'ili wal mahrum, ku ba wanda ya roƙa, ku ba wanda mabuƙacin da kuma bai roƙa ba. Duka Allah bai bar kowane guda ɗaya ba. Inda ba a roƙon, da Qur'ani ba zai faɗi sa'ili ba. Sai ce in za ku ba da kyauta ko sadaka ko zakka ne ma, ku ba wanda ya roƙe ku, ku ba wanda bai ma roƙe ku ba, in dai dukan suna layin mabukata. Sadaka nan addinin Musulunci ne fa. Wani manzon Allah sallama ya zo wajen Annabi sallama ya yi roƙo. Kaji yanda yake muhimmanta sana'a. Annabi Musa sallama yana muhimmanta sana'a. Wani sai ya roƙe shi, ce ya Rasulullahi, ban da kaza, ban da, ina neman taimako. Annabi sallam sai ya ce a'a, kana da wani kaya abin nan? Sai ya ce eh, ina da ɗan wani zobe.
Kana da zobe na baƙin ƙarfe? Ya ce to kawo shi. Aka kawo shi. Wane zai siya wannan zoben nashi? Manzo Allah zai koya muku yadda ake entrepreneurship. Zai koya maka yadda ake entrepreneur. Ya ce masa, wa zai sai wannan zoben? Sai wani sai dirhami 1. Sai manzo Allah ya ce to ban siyar ba. Manzo Allah alal shine mai tsakani tsakanin mai kaya da shi, zai sa a cinikin da shi. Aka ce dirhami 1, ce wallahi ban siyar ba. Wani ya ce dirhami 2, Rasul ya ce to kawo kuɗin. Da ya karɓi dirhami 2n, sai ce to kai ɗauki dirhami 1, je kasuwa ka siyo gatari. Ɗauki dirhami 1, kai ma iyalinka ta yi cefane. Ka tafi, kar in sake ganin ka sai bayan sati 2. Ka tafi, ka je ka rinƙa saran itace, kana ɗaukowa kana siyarwa. Bayan sati 2 sai ka dawo. To ai ko da mutumin nan ya dawo, ya riga ya tara ninkin ba ninkin ɗin abin da ko wajen dirhami 10 ko kusan 20 cikin wannan lokaci da muddan nan da Annabi sallama ya ɗiban masa. Ana nuna maka mene? Abubuwa da yawa wannan za mu yi karatu akan ita. A nan ana nuna maka wai kakka ɗauka jari kawai ka ba mutum. Shi ma yana daga cikin hanyar tarbiyyar neman duniya in za ka koya mutum kasuwanci. Kar ka ce ai kawai wani bai da shi, bari in ɗauki jarin miliyan 1 in bashi, baka taimake shi ba. Yawanci bincike ya gano kashi wato 7, 70 kenan cikin 100, 7 cikin 10 wanda ake ba su dukiya su je su yi kasuwanci haka kawai wani ya ɗauka ya ba su, to 7 ne cikin 10 ba sa nasara a ciki. Ƙila an sa uku, 70 cikin 100 ba sa nasara, kuɗin lalacewa yake. Haka kuma akasi, idan wanda da kuɗinsa ne ya samu ya je kasuwancin nan ya juya, to su kuma 7 cikin 100 suna cikin 10 suna nasara, 70 kenan cikin 100 suna nasara, uku ne in ka samu za su iya yin feluwa ciki, in dai da kuɗinsu a ciki ko kuɗinsu ne zalla. Shi yasa wanda suka san harkar da yawa sai su ce to gaskiya za ka kawo 50 cikin 100, mu kuma za mu ba, ni kuma zan baka bashin 50 cikin 100. Miliyan 1 ke nema, zai ka samu 500,000. Ya je ya ɗau wancan kayan ya siyar, ya sayar 150, ya siyar da wancan 30,000, da ƙyar ya haɗa. Sai zai ce to mishi kuma ga 500,000, amma fa bashi ne, zuwa lokaci kaza kaza za ka biya. To wannan yana cire abu biyu: kayayyakinsa da ya siyar, yana tsananin son su, ya ƙosa ya fara samun riba ya ije don ya mai da su, yana kuma tuna bashin da ake bi shi. To anan ba zai taɓa, zai wahala ya bar wannan dukiya ta lalace. Amma wanda aka ɗauka aka bashi kawai, ai can kawai zaka ga ya je ya ɓare ya siyo wata waya ta 200,000 haka, a shi ya ce ai shi ma ya ga abokan shi da su. Can zai ɗan gaba su sun ɗan yanka kajin nan haka, suna ɗan mai lallaɗiga, ya ce a ɗan zage shi ba guda ɗaya a ɗan yanka masa nan. Can dai ba za a yi aune ba, wata 6 sai ga kuɗin da ya tsulinci, ƙila ba kira samu 250 daga miliyan 1. Me zai, amma shi wancan ba zai yi haka ba, saboda irin wannan tarbiyyan da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koya mana yanda ake taimakawa mutane don su zama mutane. Baka taimaki mutum kawai zalla, wani kai karɓi miliyan kaza, wani karɓi miliyan kaza ka juya, wani kaza, ka taimake su amma baka bi ta hanyar da ya fi dacewa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da ikon ya masa komai, amma ya ce a kawo zoben ka a siyar. Aka taya, ya ce a bai siyar ba, a ƙara kuɗin, aka ƙara, ya ce to kaza je kai kaza, kaza je ka sai gatari da shi, ka da igiya, kai abin nan, ka ɗauko, ka je daji ka yanko itace, ka abin nan. Kuma yana daga cikin wani sirri da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna a cikin sana'an itace da makamashi. Shi yasa kuka ga masu sai da masu harkan fetur suna kuɗi, ai masu sai da mai da waye, ai duk icen ne na yanzu, shine icen yanzu, ai makamashi dai kawai. Ai yana ga masu mai din, ai Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nuna maka abinda mutane suka raina shi ba komai ba, to zai ɗaukaka ɗan adam fiye da kuma kowa. Ai ba wulakanci a ganin mutane cikin sana'a na ƙasa mutum ya je daji da gatari ya sare ice ya ɗauko makamashi. To wannan makamashin shine koma ya zama coal, Shine in ka ci gaba ya zama fetur, ya zama gas, ya zama kaza. Yanzu masu irin wannan sana'o'in sun fi kowa ɗaukaka, saboda manzon Allah sallama ya yi mai addu'a ce, "Je ka yi, Allah ya sa maka albarka a ciki." Mutane suna ganin shi ba komai, wato ya zama komai. To duk shine ci gaban zamani, ya koma ya zama gas, ya zama fetur, ya zama duk waɗannan abubuwan na makamashi da ake amfani da su wurin rura abubuwa ko amfanuwa na dai ba da wani energy da ya shafi wuta ko wani abu makamancin wannan. Ai duk shine kawai. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koya ma cikin wajibin iyaye su koya wa 'ya'yansu sana'a. Kakka ba ɗanka ya girma bai iya komai ba, ga shekaru ta kawo mai, ya kai shekarun da ya isa ya taimake ka, amma yana nan yana manne, yana jiran sai dai ya shigo gida ya wanke 10 ya tsoma biyar. Kana jina jiran sai ka ɗinka riga ka bashi, yana jiran sai ka biya mai duk abin da yake na kuɗi ko na wani ɗawainiya. To baka taimaki ɗanka ba a wannan lokacin, musamman a irin wannan zamanin. Shi yasa kaga dukkanin yanzu karatu ma da ake yi, ake cewa karatun sana'a, irin karatun boko, yanzu ma an wuce wannan. Abin da ake yanzu shine sai a ce sana'ar za a koya kuma tare da secondary school, da karatun secondary school, ko sana'ar za a koya tare da digiri. Sai ya zama ana koyawa a ciki ne, ba wai ana zaɓen mutum ne kawai a ce waya ka gama digiri a science ko a biology ko a chemistry ko a, sai a ce sai an koya maka sana'a, wata sana'a cikin sana'o'i, dan in ka gama digirin ka ya zan akwai wata sana'a a gefe da kake rataye da ita. Ina yawan ba mutane misali, yanzu fa ba wani mutumin da zai zo yana wani takama da yana da digiri, yana da masters, yana da kaza. Inda suke ba da digirin da masters din ma yanzu hafiyo wuta suke siyarwa da biredi ya biyu din ba. To duk digirin ka kai biyu ne, duk masters ɗinka da fiye, to biredi take siyarwa. Ko ba ku ganin biredi a biyu ne? Ba ku ganin fiye wata? To mai wani ƙaryan digiri za ka zo ka, eh, kawai wani ƙaryan digiri mutum zai zo yana maka wai ai shi yana da digiri, yana da masters. To wanda suke ba da digirin da masters da PhD da professor, har professor suna badawa, amma suna sai da biredi, suna tallan biredi da fiye wata. Kai sai ka zo ka ce ka fi ƙarfin sai da fiye wata saboda sun baka digiri. To wanda suke baka digiri su sana'ar su ne, cikin sana'o'in su ne. Sai ka kar ka zo ka wani sa kanka girman kai, ka nemi sana'a. Ya za ka yi, ka yi ƙoƙari ka ɗaga wato darajan kanka da kanka ta ƙoƙarin hanyoyin da za ka koyi sana'a. Kuma iyaye cikin wajibcinsu ne su ɗaura 'ya'ya akan wannan. Gaskiyar magana, waɗannan maganganun za su yi tsawo, ina ganin gane mu tattale su, mu dunkule su. Na san kila akwai masu ta'aliki ko a ɗan wani bayani kaɗan. A taƙaice dai, cikin wajibcinmu na iyaye da Allah, cikin nauyin da Allah ya ɗaura mana, to dole ne mu kula da rayuwar 'ya'yanmu. Ko wannan rayuwar na 'ya'yanmu ba yana nufin mu tara dukiya mu bar musu ba. Da yawa mutum yana tunanin wai in ya sai gidaje da filaye da kuɗi yayi ya ije da yawa, in ya mutu wai sai 'ya'yan shi, wai wannan kuɗin sai sa 'ya'yan shi ba za su wahala ba. Kai, mutum akwai dodewar basira. Shi fa har ya mutu fa bai bar neman kuɗi ba fa, har ya mutu fa yana tara kuma ba su ishe shi ba, amma ya bar 'ya'ya 30, 40 da mata da waye, wai kuma yana tunanin an kasa musu gida 40 ko 50, wai kuma zai su kuma wannan ɗan abin da zai ishe su. Me zai ishe su? Kai bai ishe ka ba, har ka bar duniya kana tara kuɗi, kai da kai kaɗai bai ishe ka ba, sai su 30 ne zai ishe su kake tunani? Ba abin da zai masu wannan. Kawai yi ƙoƙari ka tanadan masu tarbiyya. In ka inganta musu tarbiyya, ka ba su jihadi. In kuwa ka ce ba su da tarbiyya, duk abin da ka ba su to ya zama hasara gare ka, hasara gare su. Allah ya kiyaye mu, Allah ya tabbatar da mu, ya ba mu ikon sauke wannan nauyi. A yi haƙuri yanayin abubuwan su zo a yanke. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alhamdulillahi rabbil alamin. Na'am, bismillah malam, masha Allah, bismillah, amin.